Iran ta ɗau alwashin sake gina tashoshinta na nukiliya da Amurka da Isra'ila suka kai wa hari. Tarayyar Turai ta buƙaci hukumomin Tanzania da su kai zuciya nesa kan tarzomar da ta biyo bayan zaɓen ƙasar. Kota a Libya ta ba da umarnin tsare ministan ilimin ƙasar kan zargin sakaci da littafan 'yan makaranta. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya jaddada cewa ƙasarsa za ta sake gina tashoshin nukiliyarta da Amurka da Isra'ila suka kai wa hari a watan Yuni da ya gabata. A daidai lokacin da sarkin daular Oman mai shiga tsakanin Tehran da Washington ya buƙaci ɓangarorin biyu da su koma kan teburin tattaunawa. Shugaban na Iran ya furta waɗannan kalamai ne a wannan Lahadi a lokacin da ya kai ziyara a ofishin hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar, inda ya ce rushe gine-ginen tashoshi ba zai sa ƙasar ta ja da baya ba, yana mai jaddada cewa za a sake gina tashoshin da ƙarfin gaske. Dama dai a ƙarshen watan Oktoba da ya gabata, jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump yana mafarki ne idan yana tunanin cewa ya lalata tashoshin nukiliyar ƙasar. Isra'ila ta yi barazanar zafafa kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon saboda zargin ƙungiyar mai alaƙa da Iran da yunkurin sake yi wa mayaƙan ta ɗamara. A lokacin da yake sanar da wannan mataki, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya yi kira ga gwamnatin Lebanon da ta mutunta alkawarin da ta ɗauka na kwancewa mayaƙan Hezbollah ɗamara, tare kuma da jaddada cewa Tel Aviv ba za ta lamunci duk wata barazana ga mazauna arewacin ƙasar ta ba. A 'yan kwanakin nan dai Isra'ila ta zafafa kai hare-hare kan cibiyoyin ƙungiyar Hezbollah, tana mai cewa ba za ta bari Lebanon ta sake zame mata wani sabon fagen daga ba, a don haka za ta ɗauki dukkan matakan da take gani sun dace. Hukumomi a Ukraine sun ba da rahoton kisan mutane akalla shidda sakamakon wasu hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage maras matuƙa da Rasha ta kai a yankunan Dnipropetrovsk da kuma Odessa a daren Asabar wayewar yau Lahadi. Har ila yau wani harin na Rasha a yankin Zaporizhia ya saka gidaje kusan 58,000 cikin baƙin duhu sakamakon katsewar lantarki, kamar yadda gwamnan yankin Ivan Fedorov ya sanar. Makamai masu linzami akalla 270 ne dai Rasha ta harbawa Ukraine a cikin watan Oktoba da ya gabata, adadin da ya karu da kashi 46 cikin 100 idan aka kwatanta da na watan Satumba, kamar yadda ƙididdigar alƙaliman sojojin ƙasar ta Ukraine suka nunar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci mahukuntan Tanzania da su nuna kamun kai domin kare rayukan jama'a bayan da zaɓen shugaban ƙasar da shugaba mai ci Samia Suluhu Hassan ta lashe ya bar baya da ƙura. A cikin wata sanarwa da ta fitar a Lahadin nan, babbar jami'ar diflomasiyar Turai Kaja Kallas ta ce EU ta damu matuƙa kan tarzomar da ta ɓarke bayan zaɓen Tanzania, wanda kurakure suka mamaye a wasu wurare da kuma matakin katse intanet. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta kuma yi kira da a saki dukkan shugabannin siyasa da aka tsare tare da yi musu shari'a bisa gaskiya da adalci, sannan kuma a gudanar da sahihin binciken gaggawa kan rahotannin da suka yi nuni da cewa an yi sace-sacen mutane da kuma tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓe. A jiya Asabar ce dai aka ayyana shugaba mai ci a Tanzania Samia Suluhu Hassan a matsayin wadda ta lashe zaɓen shugaban ƙasar da kusan kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, bayan shafa kwanaki 3 na tashe-tashen hankula waɗanda suka yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane a cewar 'yan adawa. Kotu a Libya ta ba da umarnin tsare ministan ilimin ƙasar kan zargin sakaci da kayan karatu, watanni 7 bayan yankewa wanda ya gabace shi hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari kan laifi makamancin wannan. Ofishin mai gabatar da ƙara na Libya ya ce ya ba da umarnin tsare ministan ilimin na riƙon ƙwarya da kuma darakta janar na cibiyar kula da kayan karatu ta ƙasar domin gudanar da bincike a kansu kan zamba cikin aminci da kuma yi wa fannin ilimi zagon ƙasa. Wannan mataki ya biyo bayan jinkirin da aka samu na komawa shekarar karatu ta bana, wadda aka ɗage daga farkon watan Satumba zuwa 20 ga watan jiya na Oktoba, saboda rashin samar da littafai ga ɗalibai sama da miliyan 2.5, Lamarin da ya tilasta wa iyaye kashe kuɗaɗe. A makarantun gwamnatin Libya dai, tun daga firamare har zuwa ƙarshen sakandire, gwamnati ce ke baiwa ɗalibai littafai kyauta a ƙarƙashin wani tanadi da aka yi wa ma'aikatar ilimi a kasafin kuɗin ƙasar. To, ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, yanzu kuma za mu garzaya tarayyar Najeriya, inda a yanzu haka muhawara tana can ta ɓarke sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan ƙasar saboda zargin yi wa Kirista kisan ƙare dangi. Tuni dai fadar mulki ta Abuja ta yi martani akan wannan batu, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana daga Abuja, babban birnin tarayya.
Al'amura dai na ƙara yin zafi akan wannan zargi da Amurkan ta yi har da ya kai ta ga barazana na ɗaukan matakin soja akan Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. A yanzu ya koma wannan mataki da ya zama abin da ya mamaye kafofin yada labaru da na sada zumunta a Najeriya. Shin mai barazanar matakin soja ke nufi ga Najeriya daga Amurka da tuni har ta fara shiri akan wannan? Kaftin Yahaya Jarabu mai ritaya tsohon soja ne a Najeriya.
Maganan Amerika ta kawo sojoji ko ta aikin sojoji, kaga wannan kuma shine ainihin babban ma problem ɗin wanda ba ma fata ya tabbata.
Sakataren kula da harkokin yaƙi na Amurka Peter Hegseth ya bayyana a shafinsa na X cewa tuni har sun fara shiri na kai hari a kan Najeriya bisa ga wannan umarni da shugaban Amurkan ya basu, muddin Najeriya bata ɗauki mataki na daƙile abin da suka kira kisan kiyashin da ake wa Kiristoci a ƙasar ba. Gwamnatin Najeriya dai ta mai da martani. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
To, na farko dai wannan ba gaskiya ba ne. Abin da muka sani shine akwai tsararrun mutane 'yan ta'adda masu wato tada hankulan mutane da suke zuwa suna samun wato mutane, wasu a masallatai, wasu ma a coci-coci, suna hallaka su. Wannan ba daidai ba ne. Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan ba.
Ko da yake Najeriya ta kwashe shekaru da dama tana fama da matsala ta rashin tsaro saboda kai hare-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi, amma ƙwararru na bayyana ba su ga inda Najeriya ta fito ƙarara a filin ƙoƙon bara tana neman a taimaka mata ba. Ko barazanar da Amurkan ke yi a yanzu za ta samar da wata kafa ta samun taimako domin shawo kan wannan matsala? Dr. Bulama Bukarti masani ne a fannin rigingimin ta'addanci da nuna tsatsauran ra'ayi na ƙasa da ƙasa.
Da farko abin da nake so mu gane shi fa Trump yana magana ne akan fadowa Najeriya ba tare da yadda ko amincewa ko ma sanin gwamnatin Najeriya ba. Kaga wannan magana da yake ba za ta taɓa zama mafita ga matsalolin tsaron Najeriya da kuma sauran matsalolinmu na ta'addanci da zub da jini da sauransu ba. Wannan ba hanya ba ce kwata-kwata, kuma shi kanshi Trump ya san cewa wannan magana da yake kai tsaye karya doka ne, domin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kira United Nations Declaration ta yi bayani ƙarara cewa haramun ne wata ƙasa ta faɗa wata ƙasa ba tare da izinin wannan ƙasa ba, musamman kuma faɗawa ta amfani da ƙarfin soja, ko da kuwa wata ƙungiya za ka yaƙa a wannan ƙasar. Amma abin da zai iya zama mafita shine Amurka ta yi aiki da gwamnatin Najeriya kafaɗa da kafaɗa wajen ƙara horas da sojojinmu, wajen ba mu makamai da sauran kayan aiki, tunda wani lokacin siyan makamai ma muka je kin siyar mana suke, kuma idan aka kasa magance rashin tsaro sai su fito suna surutu.
Mafi yawan 'yan Najeriya dai hadda wasu Kiristoci kansu suna masu nuna sha'awar amfani da diflomasiyya maimakon matakin soja da Amurkan ke sanyi akan wannan matsala, domin tsoron abubuwan da ka iya faruwa kuma masu biyo baya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To, Allah ya kyauta, yanzu kuma kai tsaye za mu je fagen shirye-shirye, farawa da shirin amsoshin takardunku.
DW Amsoshin takardunku.
A cikin shirin wannan makon za mu ji yadda aka samo asalin sunan garin Gombe wanda ke yankin arewacin Najeriya. Sannan menene hamma a likitance? Kuma ko hamma na da alaƙa da yanayi na lafiyar jikin ɗan adam? To sai a kasance da ni Muntaga Ahiwa domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. To madalla. Tambayar farko ta fito ne daga Malama Maryam Muhammad Magaji ta unguwar Mafoni da ke birnin Maiduguri a Najeriya.
Maryam na neman ƙarin bayani ne daga wajen likita akan abin da ya shafi hamma da kuma nasabarta da lafiyar jikin bil'adama. Domin amsa wannan tambayar mun tuntuɓi Dr. Ahmad Yarma Adamu, ƙwararren likita da ke koyarwa a sashen horar da likitoci na jami'ar jihar Gombe da ke Najeriya. Ga kuma irin bayanan da likita ya yi mana.
To ita hamma na farko tana faɗa wa mutane ne yanayin jikin, mai jiki yake ciki. Akwai wanda zai kan faru ba don ciwo ba, akwai kuma wanda yake faruwa akan ciwo. Wanda yake faruwa ba akan ciwo ba sun fi wanda yake faruwa akan ciwo ɗin. Na farko dai idan mutum yana ayyuka wanda muke kira stress, bai samu hutawa ba kuma kwakwalwansa bata huta ba, yakan nuna gajiyansa kenan ta yin hamma. Yakan kuma zamana a yayin da mutum yake hamma ko ya yi ayyukan da ya gaji, jikinsa yana neman, yana faɗa masa ka huta, ko kuma yana cikin yunwa, ko kuma lokacin barci. To, wa'yannan dukansu hamma ne wanda suke nuna mana wani yanayi da jiki yake, amma ba na don ciwo ba ne. Wanda suke faruwa don ciwo shine wanda za ka ga kamar masu ciwon shuga, yayin da suke shiga abin da muke cewa diabetic coma ko kuma insulin coma, da hamma suke yi, yawan hamma, yawan hamma ba ƙaƙƙautawa. Sai kuma wanda muke cewa nephrotic syndrome, wanda ƙodansu ya lalace, su ma yana fito musu da wannan. Sai waɗanda kuma suka yi hatsari, ba su suma ba amma suna cikin ɗan gigita, za ga suna yawan hamma har suna neman a ba su ruwa. So waɗannan su ne abubuwan da suke kawo hamma a jikin mutum. Na ciwo daban da wanda ba ciwo ba ne su kuma daban.
Kamar akwai wasu da za ka ga ko an ce suna da cutar ulcer, su ma wani lokaci za ka ga suna yawan yin hamma. Tana daga cikin abin da yake haifar da shi?
To ulcer ba ta ciki, gaskiyansa shine cikin ne yake matsewa. Idan ya matse so iska zai fito. To wannan lokacin shi kuma mutum yakan yi kaman gyatsa zai fito mashi, amma ba ainihin ta na hamma ba.
To kamar ga wanda yake ba na lafiya ba, me mutum zai yi?
To ai ita shi ne nace maka alama ne tana faɗa maka meye jikinka yake ciki. In gajiya ne yana faɗa maka ka nemi wuri ka huta. In dare ne za ka ga mutum dole yana yin hamma kafin ya je ya kwanta. In kuma ya zamana wani abinci ne ya abin nan naka, dole za ka yi hamma. Sai kuma wannan da na ce stress, aiki ya yi yawa, kai ka ƙi ka kwanta, ka ƙi kuma ka haƙura. So za ka kana yin hamma, kana yin hamma ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Saboda jikin yana alama ce ta cewa yana neman ka sama masa sauƙi wa jikinka.
Kamar wanda yake na rashin lafiyan fa, me ya kamata mutum ya yi?
To na rashin lafiya babban shine a tafi da shi asibiti. To amma kafin a je asibiti sai ka fahimci wanne ne. Duk da haka, idan na diabetic coma ne akwai yadda za ka ji idan yana numfashi, za ka ji warin abin da muke cewa acetone. Idan na insulin coma ne shi kuma za ka ji ƙamshi ne kamar shuga a cikin numfashinsa. Shi kuma wancan in ka taɓa shiga cikin wurin kashin kaji aka zuba masa ruwa yakan tayar da wani abu, wani iska mara daɗi. To hakan nan za ka ji shi kuma wanda yake da na ƙoda. So su wayannan nasu in dai mutum yana cikin wannan ya kamata a kai shi asibiti ne.
Wasu wani lokaci za ka ga in marar lafiya yana hamma sai a dinga ɗauka kamar yana nuna alamar rasuwa ne.
Baya cikin wannan. A hamma baya ciki. Yadda kawai ita tana nuna maka ne wani abu wanda ya kamata. In ciwon ya yi tsanani da kuma yadda na ce maka kamar wanda ya buga kansa ko fuska ya hatsari amma bai shiga ɓacewan hankalinsa ba, ya zama na da yana cikin wani muce subconscious.
Gashi gashi gala ne, bai san me yake faruwa ba, amma kuma ba zai iya yin komai ba, za a ga shi yana ta yin hamma ɗin. Dukkan wa'annan na wanda suke alaka da cututtuka, asibiti ya kamata a je da su. Su kuma asibiti wannan za su duba wanne ne ya nuna kansa kuma ya za a gyara shi.
Kamar yadda ka faɗa a baya, ana ganin hamma kamar tana da zumunci. In kana tare da mutum yana yi, sai ka ga na kusa da shi ma ya yi. Wani lokaci ko ta waya ma in kana magana da mutum, in ya yi hamma sai shi ma wanda yake tare da shi ɗin sai ya yi hamma. Ta yaya ake samun haka?
Wato yana kwakwalwar ne take ɗauka hakan nan, sai ita ma zai ga mutum ya yi hamma ɗin. So aka cewa contagious yawning, hamma kenan, wanda ya zamana ba ciwo ba, ba komai ba, amma saboda wannan wanda kuke zaune da shi ya yi, sai ka ga mutanen da suke gefe su ma suna yi. Kamar yadda ka faɗa, yana kana waya idan yana yi, kai ba shi ba hammar kake ba, amma saboda jin wannan daga kunnen ka, kwakwalwarka sai ta nuna maka kan cewa to kai ma sai ka yi. Ni inda zan fi damuwa shine na wanda suke da cututtuka, wanda yawancin wannan ne ana kiransu chronic disease, cututtuka ne wanda suka daɗe. To ya kamata na kusa da mutane su lura yayin da suka ga yana yi akai akai, to ya kamata a ɗauke shi a kai shi asibiti. Ɗaya da na bari shine hamma ɗaya da ake za a ga mutum ya buɗe baki, yakan kawo masa kuma gocewan makalewan muƙamuƙi wanda ake cewa dislocation. So shi yakan faru ne saboda buɗe baki da kai, to a nan akwai mahaɗan haƙora sama da ƙasa. So akwai inda suke haɗe kaman bolt and joint ne. So sai ka fita. So sai an je asibiti shi ma sai an mayar. Yawwa.
To kamar wajen yin hamman kenan.
Mutum ya rinka kar ya buɗe baki da ƙarfi sosai, saboda wannan ɗin zai iya ya goce. Ba zai iya cin komai ba, haka bakin nan zai tsaya sai an ja mayar.
To a gaida Dr. Ahmad Yarma Adamu, malami da ke koyarwa a sashen horar da likitoci na Jami'ar Gombe da ke Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta biyu da ke buƙatar sanin yadda aka samo sunan garin Gombe. Tambayar da Malam Mustapha Musa na Bolari Gombe ya aiko mana. Don haka ne kuma muka tuntuɓi Ardo Chindo Abubakar, haifaffen fadar Gombe, ga kuma abin da yake bayyanawa wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad.
To, asali dai ba yadda za ka yi samu yadda ya aka yi aka samu Gombe sai ka hada da tarihin Bubairo. Da farko Bubairo wani Bafulatani ne, a taƙaice za mu yi, wanda ya zo ƙasar Gombe ya assasa ƙasar Gombe. To kafin zuwan Bubairo ɗin babu takamaiman gari ko kuma ƙasa wanda ake cewa Gombe. Bubairo ya zo ya samu Gombe tana da sarakuna ƙarƙashin jagorancin kowane sarki na wajen. Misali, ya samu dauloli guda manya guda biyu. Akwai daular Pindiga. Kafin zuwan Bubairo daular Pindiga ta yi shekara 916. Sannan akwai daular Kalam. Daular Kalam ta yi shekara 903. Sannan kuma akwai ƙasan Tera. Ƙasan Tera da Bubairo ya samu su ba kaman ƙasar Kalam ba. Ita ƙasar Kalam ƙasa ne duk sarakunan Bolawa suna bin Kalam. Abun da ya kama daga Fika, daga Daniski, Birin Bolawa, Gadam, Bojude, Dirri, Tappi, Kafarati, Bolari, Dolli, abin nan Mara, duk suna nan hakimai ne da sarkin Kalam. To su Terawa ba haka ba ne. Terawa akwai abun da ya kama daga Bage, ya zo Madabdi, ya zo Doho, ya zo Kurba, Zembu, Liji, Kinafa, Gwani, Kohal, Lubo, Kalcingi da Hina. Duk wayannan ƙasashen Terawa ne, amma su ba kaman ƙasar Bolawa ba, ba sa ƙarƙashin sarki ɗaya. Kowanne garuruwan da na irga makarantar teran nan sarakuna ne masu zaman kansu. Haka Bubairo ya samu wajen. Sannan sai ƙasar Waja. Ƙasar Waja akwai abun da ya kama daga Swa, Talasai, Burmi, Kulani, Dalawaja, Dagiri, Swa. To wayannan masu ma sarakuna ne Amma kowane sarki yana zaman kansa, babu sarki guda ɗaya da suke bi. To haka.